Yadda ake saduwa da mace ta nononta a lokacin da take da ciki. Ku saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe. Sannan muna roƙonku ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku sababbin darussa akan jima'i. Sai ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Akwai hanyar da za ka sadu da matanka ta nononta idan tana da ciki domin kar ka cutar da ita ko kuma yaron. Abin da za ka yi a nan shine, za ka sa ta ta kwanta a kan gado, sannan ta cire riganta, sai ta cire bireziya, wato abin da yake riƙe mamanta. Daga nan sai ta kalla ciki, sai ka samu mai irin ko Vaseline ko dai duk wani irin mai mai ɗan santsi dai haka, sai ka shafe mata nononta da shi, sannan ka shafa shi a azzakarinka, sai ka sa azzakarinka a tsakiyar nononta, ka dinga yi dai kamar yadda kake saduwa. A haka a haka za ka biya buƙatarka ba tare da ka sadu da ita ba domin ta cutu. Sai kuma wani tambaya da wata ɗaliba ta yi, take cewa, "Assalamu alaikum malam. Tambaya ta ita ce, malam, idan miji ya sadu da matarsa kuma tana shayarwa, yaronta ya tashi a bacci, to malam, sai ta yi wanka domin ta bashi nono ko za ta iya bashi haka? Sannan kuma wani lokaci idan tana bashi nonon, mijin yana amfani da gabanta ta baya, hakan babu matsala? Allah ya saka wa malam da alkhairi." To mu dai a nan abin da za mu ce shine, Al'imamul A'imma Maliku ibn Anas ya ce, bai kamata ga mace ta shayar da ɗanta nono alhalin akwai janaba a jikinta ba, sabida wannan yaron zai iya shan wannan nonon nata tare da shaiɗani. Shaiɗani yana kusantar mutum da yake da janaba a jikinsa, wanda kuma idan shaiɗan ya sha wani abu ko ya ci wani abu tare da mutum, zai cutar da shi, musamman yaro. Shi yasa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ɗayanku zai ci abinci, ya yi bismillah a farkon farawarsa. Idan ya manta bai yi bismillah a farkon lomarsa ba, to ko da a ƙarshe ne ya yi bismillah. Sakamakon rashin yin bismillah yana ci da shaiɗani ne. Idan ya yi bismillah, wannan shaiɗanin zai amayar da abin da ya ci tare da wannan mutumin da bai yi bismillah a karon farko wajen cin abincinsa ba. Ko dai yaron nan ya haɗu da wata jinya ko kuma ya ɗabi'antu da ɗabi'un irin na kangarewar shaiɗani da sauransu. Sabida wani lokaci Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da Abdurrahman ibn Sakarin Addausi al-Yamani, shi da Abu Huraira a wata hanya. Sai Abu Huraira bai zo ya gaisa da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ashe ya tafi ne ya yi wanka, wanda a wannan lokacin akwai janaba a jikinsa. Sai da ya dawo, sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ina ka shiga ya Abu Huraira?" Sai Abu Huraira ya ce, "Akwai janaba ne a jikina, shi ne na kyamaci gaisawa da kai, ina cikin halin janaba." Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Subhanallah, ai mumini baya zama najasa." Duk da cewar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya gaisawa da mutane, baya mai da sallama, kuma baya yi wa kowa sallah idan da janaba a jikinsa, har sai ya yi wanka. Sannan kuma yana cewa mala'iku ba sa shiga gidan da yake da mai janaba a jikinsa. Allah shi ne mafi sani. ‘Yan uwa, Ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwa, sannan ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan muna roƙon ku ku tura ma sauran 'yan uwa domin su ma su amfana. Sannan ku ci gaba da bibiyan wannan tasha mai albarka. Mun gode.